Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a ranar wata Asabar suna falo suna hira, ta dubi Husaini ta ce, "Akwai abin da na daɗe ina son gaya maka, sai dai ban san yadda za ka ɗauke shi ba." Ya gyara zama yana dubanta, "Ina jinki." Ta ce, "Ban face dole ba, shawara kawai nake nema da kuma yardanka, kuma wallahi in ka nuna ba ka so, wallahi tallahi ba zan yi ba. Faɗi mana, ina jinki." Ta ɗanye jim tana jimamin abin da za ta faɗi. Can sai ta ce, a nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wai saboda karatuna na ce ko zan fara amfani da ƙwayoyin tsarin iyali ne, saboda kan in samu matsala a wurin karatuna. In na gama sai in daina sha. A take annurin fuskarsa ta sauka. Waye baki wannan shawarar ne? Ba kowa, na jima ina jimamin sanar da kai, saboda na san kana son haihuwa. Wato, za ku yi wa Allah shishige kenan? Za ki tsayar a yanzu, in kin tashi buƙata kuma ki daina sha, to in lokacin da kike da buƙatar Allah ya hana ki fa, dan kin san shi ba a yi masa dole. Kuma su kansu waɗannan ƙwayoyin suna ɓata mahaifa, musamman in kana shan su da yawa, sai lokacin da kake buƙatar haihuwar ta ƙi zuwa maka. Ki je asibiti a ce mahaifarki ta samu matsala. To kar ki manta duk abin da Allah ya tsara sai ya faru, kina iya shan maganin ma ki samu cikin. Allah ba yadda bai iya ba. Akwai wata mata da na karɓi haihuwarta, ta haifi ƙaton jaririnta da ƙwayoyin ƙunshi a hannunsa. Kin ga ta yi ta shan magungunan amma hakan bai hana ta samun cikin ba. Dan Allah ya nufi sai ta haihu a lokacin, ni kuma har abada matata ba za ta sha magani don kar ta ɗauki ciki ba. Kin fi kowa sanin yadda nake son haihuwa. Ki duba ki gani gidanmu mu kaɗai ne yanzu a gaban iyayenmu. Ba kowa, Anti Mariya haihuwar take nema ruwa a jallo, har ma ta gaji ta haƙura bata samu ba, sai mu da ko farawa ba mu yi ba, za mu tsayar da haihuwa. Ki cire wannan ƙudurin ma a cikin ranki, ko da yake aikin gama ai ya riga ya gama. Amma ko nan gaba kar ki sake in ji ko gani kina shan ƙwayoyin hana ɗaukan ciki. Don wallahi za ki ga ɓacin raina, karatu ne tunda ina buƙatar ki zan taimaka miki muddin ina da rai har sai kin cika burinki. Ta ce amma dai ranka bai ɓaci ba ko? Ya ce me zai ɓata min rai kuwa tunda yanzu haka kina ɗauke da ciki. Ta zaro idanuwa, ta zaro ido ta ce, ciki? Ya ce ƙwarai baki sani ba, to kina ɗauke da ciki sati 5. Ta taɓa cikinta, ya aka yi kasan hakan? Ya yi dariya ya ce, kar ki manta fa kina magana ne da Dr. Aliyu Hassan Abdullahi, wanda ya shafi shekaru don karantan abin da ya shafi mata, ya kuwa ba zan sani ba. Ki kwantar da hankalinki, ina da burin tara ‘ya'ya don annabin tsira sallallahu alaihi wasallama ma cewa yayi, ku yi aure ku hayayyafa don in yi alfahari da al'umma ta ranar gobe kiyama. Kuma koma baki yi tunani ba, wannan mace-macen da ake yi, yau ki ji wannan ya mutu, Gobe ki ji wancan, gara ka haifa kafin ka tafi ko za ka bar mai maka addu'a. Ta ɗaure fuska, kana nufin mutuwa za ka yi? Ya ce, to da ba zan mutu ba. Ta miƙe a fusace za ta bar falon, ya riƙe ta, ina za ki je? Ta sanya masa kuka. Wato so kake ka sanya ni cikin tashin hankali ko? In ka mutu, ai na shiga uku, don Allah ka daina faɗin haka. Ya sa hannu ya share mata hawaye, ki yi haƙuri, ba zan mutu yanzu ba. Amma kuma ko na tashi mutuwa, tare za mu mutu, ga kabarinki ganawa, da ma ana binne mutum biyu tare, da na ce a binne mu a tare da ke. To yaran mu fa, gurin wa za mu bar su? Ga su umma nan? Ta kusa saka kuka, wani hali su umman za su shiga in mun mutu mun bar musu ‘ya'ya? To shi kenan mu bar wannan hiran gaba ɗaya, amma in dai karatu ne ki sa a ranki muddin ina raye sai kin cimma burinki. Tashi ki shirya ki raka ni unguwa. Ta miƙe da sauri yana dariya. Kai Sumayya, akwai son yawo. Watansa 4 a ƙasan, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka san bai cikin kwanciyar hankali. Yara ne ya yi baƙi, tsananin damuwa ya sa kusan kullum da ciwon kai yake wuni, ga rashin cin abinci. Sai in ya ga yunwa na neman kada shi, lokaci ɗaya garin ya fice masa a rai. Yana zaune yunwa ce ta takura masa, yau dai zai nemi abin da zai ci, kada ya mutu a wannan halin da bai fatan mutuwa. Saboda ya san aljanna shi da ita haihata haihata, saboda shi kansa ya san yana cikin fushin iyayensa. Miƙewa ya yi ya nufi wani wurin cin abinci da ke kusa da inda yake zaune. Ya zauna aka kawo masa abinci, ya tasa abincin a gabansa yana kallo. Tagumi ya yi hannu bibbiyu, sai ji ya yi an dafa shi ta baya. Wa zai gani? Usman ne. Da sauri ya ambaci sunansa, shi ma Usman ɗin ya ce, dama kana garin nan ne Hassan? Ji ya yi zuciyarsa gaba ɗaya ta karye, ya kama hannunsa ya ce, mu je masaukinka. Dole abincin suka saka a takeaway suka tafi. Da suka iso falon gidan, Usman ya ƙurawa Hassan ido. Yanzu kai ne ka koma haka? Me ke damunka? Cuta kai ne? Ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ce komai ba, ya tura masa abincin gabansa, ya dame shi har sai da ya ci sannan suka yi sallah. Suna falon a zaune Usman ya ce, yanzu kai Hassan abin da kai wa iyayenka ka kyauta kenan? To wallahi tallahi ka yi babban kuskure, dan iyayenka sun faɗi munanan kalamai a kanka, wasu ma ban iya gaya maka, ka san bakin iyaye musamman uwa. An ce a ranar da mahaifiyarku ta karanta takardar nan da ka rubuta, kwana ta yi tana kuka, kana ganin kukan nata zai zame maka alkhairi kuwa? Uwa fa aka ce maka, haba Hassan, duk wani abu da zan sanar da kai na mahimmancin saɓa wa iyaye, na san kafi ni saninsa, amma ba zan fasa sanar da kai ba, inda Allah yake faɗin kada ku bauta wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. Idan ɗaya daga cikinsu ya girma tare da kai ko tsufa, ko duka su biyun, kada ka ce musu tir, kada ka hantare su, ka gaya musu magana mai karanci ko mai daɗi, kuma ka ƙasƙantar da fuka-fukanka, tausasawa a gare ku da rahama a gare su, ka dinga cewa Allah kai musu rahama kamar yadda suka rene ni da tausasawa ina ƙarami. Jikin Hassan ya yi sanyi sosai, ya dubi Usman. Ni kaina mamakin kaina nake yi, ban san me yasa ne hakan ba ni ma, sai dai kai ka san halina, ba na son hulɗa da mace kowace iriya ce kuwa, wallahi shi yasa tun da nake ban taɓa sha'awar aure ba, ko kuma son wata yarinya, kai ka sani ko mu'amala zan yi, in dai da mace ne na gwammace in fasa, tun ina yaro nake da wannan aƙidar. To me wannan aƙidar ai bai kamata iyaye su yi masa auren dole ba, sai a bar ni in zaɓi wadda nake so. Saboda shi aure in an yi dace da ma'aurata suna son junansu, ai ya fi ɗorewa. To kai, me yasa ka tsani mata, baka ɗauke su da daraja ba? Yayi shiru yana tunani, ya dube shi, wannan wani sirri ne, ban jin zan iya sanar da wani yanzu, duk da na san komai daren daɗewa sai na fiddo shi. Ba zan matsa maka sai ka sanar da ni ba nima, amma ina son ka shirya ka koma gida, ka gaggauta neman gafarar iyayenka, kada mutuwa ta riske ka a hakan. Gaskiyarka Usman, ni ma ina tunanin hakan tun da na zo garin nan ban taɓa yin farin ciki ba ko da na sakan guda ne, kullum raina a ɓace, Tare da nadamar abin da ne wa iyayena. Kada ka tsaya jirana saboda ni ma wani aikin na zo yi na wata 6 a ƙasar nan. Ka yi tafiyar ka kawai, zan tafi Usman, dole in tafi, ko na samu kwanciyar hankali. Husaini ya gama yi wa matarsa awon ciki kamar yadda ya saba, yana mamakin girman cikin nata. Za mu je asibiti in miki scanning, ina zaton abin da ke cikin nan naki ya fi guda ɗaya. Ta kalli cikin tana dubansa, ni ma ina yawan tunanin hakan, wannan shine wata na 4 ko? Amma sai ka ce ya kai 7. Baba mai gadi ne ya shigo da sallama ya durƙusa ya gaida su. Yallaɓai, ana sallama da kai a ƙofar gida. Wane ne? Ya tambaya. Ban sani ba, ya ce dai yana son ganin mai gidan ne. Ya ce to mu je in ga ko wane ne. Ya miƙe daga shi sai jallabiya, da sauri ya shigo a kiɗime ya wuce Sumayya a falo. Ya je ya canzo kaya, ta bi shi tana faɗin, lafiya, me kuma ya faru? Bai kula ta ba, ya waje abinsa. Ta bi shi har wajen, don Allah ka sanar da ni abin da yake faruwa, ki kwantar da hankalinki, cewa aka yi Hassan ya dawo, amma ya samu hatsari daga filin jirgi kafin ya iso gida. Maimakon ya ga ta nuna tashin hankalinta, sai ya ga ta juya abinta kawai. Sai ya bi ta da kallo cikin mamaki, ko da baka san mutum ba, aka ce maka yayi hatsari, ai ka jajanta masa, balle kuma a ce ɗan uwanka. Ko bata gane wanda nake nufi bane? Cikin mamaki ya nufi asibitin da aka ce masa yana can. Yana zuwa Anti Mariya kawai ya tarar. Dan da aka je aka faɗi a gidansu, Alhaji Hassan cewa yayi ba za su je ba, kuma ya hana kowa zuwa, ita ma Anti Mariya bai san san da ta zo ba. Yanda ya ga anti cikin tashin hankali, shi ma hankalinsa ya kuma tashi. Anti, ya mutu ne? Ta jiyo cikin damuwa ta ce masa bai mutu ba, amma ya ji raunuka sosai, dan ƙafafuwansa duk biyu sun kakkarye. Ɗazun mun yi magana da wani dakta ya ce min yana ganin dole sai an yanke su. O ya Allah, in ji Usman kenan. Yanzu yana ina? Yana wancan ɗakin, amma ba sa bari a shiga a gansa. Haka suka zazzauna jungun-jungun, can sai ga Alhaji Husaini wanda ya sato jiki ya taho saboda Alhaji Hassan ya ce duk wanda ya zo ba shi ba shi. Ita dama Hajiya Salma ko bai ce ba, ba za ta zo ba saboda har ta fi Alhaji Hassan ɗin ɗaukan zafi. Sai dai ta ji babu daɗi da ta ji labarin hatsarin, kin san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Sai dai ta ɓoye abin a cikin ranta ne saboda har lokacin tana jin haushin irin tozarcin da ya yi musu na nuna wa duniya ba su isa da shi ba. Har yamma suna wurin, Husaini sai kuka yake yi mai tsama zuciya don ya san in ba wani ikon Allah ba, da wuya ɗan uwan nasa ya taka ƙafafuwarsa. Duk abin da za a nema ya siyo ya kuma biya kuɗin komai. Ya dubi Anti Mariya ya ce, za ni gida in dawo sai in kwana da shi ko? Ta ce ka tafi kawai, ni zan zauna. A'a anti, jinyar namiji sai namiji, kar ka damu, ka tafi kawai. Sai 10:30 ya shigo gida, ya iske ta har ta kwanta, sai dai ba barcin take yi ba. Dan har ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa ya shige wanka. Da ya fito ta shigo masa da abincinsa ɗaki, har lokacin bai ji ta ce masa ya ake ciki ba, balle ta tambaye shi mai jikin. Sama-sama ya ci abincin ya kwanta, har lokacin ba ta yi magana ba, shi ma kuma ya ƙyale ta. Da wuri ya tashi ya shirin komawa asibiti, bayan ya gama shiryawa ya dube ta. Zan tafi asibiti, ta ce masa a dawo lafiya. Ya daɗe yana dubanta, ita kuma harkan gabanta kawai take yi. Ya jima yana kallonta sannan ya fice, sai da ya biya wani wurin cin abinci, ya siya masa abinci sannan ya wuce asibitin. A can ya samu Alhaji Husaini, bayan sun gaisa ya shiga ɗakin da aka kwantar da Hassan, har a lokacin bai san su wane ne a kansa ba. Ya ajiye kulolin da ke hannunsa, ya gaida Anti Mariya tare da tambayar yaya mai jikin. Ta ce jiki da sauƙi dai za a ce, amma Hassan kam yana jin jiki. Ya ƙura masa ido, ko ba da wannan lalurar ba, ya rame sosai kamar ba shi ba. Ya ce anti, ina jin ko da ba da wannan lalurar ba, ina jin rashin lafiya yayi. Kin ga yadda ya dawo kuwa? Eh, na gani, ni ma na yi tunanin hakan. Wai ba a gaya wa su Umma ba ne? Ta ce an sanar da su. Ka san halin mahaifinka ya hana kowa zuwa, ni ma bai san ina nan ba. Yaya Husaini ma cewa yayi bai san ya zo ba.
Husaini ya ce, bari in je gidan, ina jin ba su dai san halin da yake ciki ba ne. Kai sai ka ce ka manta halin mahaifinka, ai yadda ya hasala ko da cewa aka yi gagawar Hassan wallahi ba zai kalli wurin ba. To ita umman me ya hana ta zuwa ne? Ai ta fi ma alhajin ɗaukan zafi, ko da bai yi furucin Allah ya isa gare ta ba, ba za ta zo ba, balle ga abin da ya ce, ka je ka ji, amma ba na tunanin Alhaji zai saurare ka. Ya isa gida da sallama ya shiga ɗakin ummansa, bayan sun gaisa ya so mai mata maganar hatsarin, ta ɗaga masa hannu ta ce, ba na son jin komai game da Hassan, ba na tunanin ko mutuwa ya yi zan damu. Ya ce, haba umma, ya kamata a sassauta wa Hassan haka, akan abin da ya same shi ma ai ya isa aya. Kun san kuwa bai ma san wanda yake kansa ba. Husaini, tashi ka bani guri, kada kai ma in maka baki. Ya miƙe babu shiri ya nufi sashin ummansu. Umma tana ganinsa cikin jimami take tambayar yaya mai jiki. Da sauƙi za a ce umma, amma wallahi bai ma san wanda yake kansa ba. Ta ce subhanallahi. Ta ɗauko mayafinta, mu je gunsa in gan shi. Tun safe da Alhaji ya tafi ya ce zai dawo mu tafi, shiru bai dawo ba. A hanya ya kirayi mahaifinsa yana sanar da shi, shi ma katse shi yayi yana faɗin. Kaɗan ya gani ai, bai ma ga ya katse wayar don bai son jin ƙarshen abin da yake son faɗi. Shi kam yana cikin tashin hankali, kuma a yau ne likitoci suka duƙufa a kansa. Sun samu ya dawo hayyacinsa, sai dai sun masa allurar bacci ne. Da yamma Likis ya iso gidan ya samu Hasiya da Sumayya a falo suna hirarsu har da dariya. Haushi ya kuma kama shi, Hasiya ta ce, Ni na ga sai zirga-zirga kake ta faman yi, lafiya kuwa? Ya ce wallahi Hassan ne ya dawo, sai dai daga filin jirgi zuwa gida ya samu hatsari. Ta ce subhanallahi, amma bai ji ciwo ba ko? Eh to, da sauƙi za a ce, amma ya ji ciwo sosai. Kai, Allah ya bashi lafiya. Har lokacin Sumayya bata tanka ba, banda sannu da zuwa da ce masa. Haushi ya kuma kama shi, ya miƙe ya shige ɗaki, ta miƙe ta bi bayansa. In kawo maka abincin nan ne? Ba na ci. Ta juya za ta fita, ya kira ta ya ce, zo nan Sumayya. Ta dawo ta zauna bakin gado kusa da shi. Na gaya miki Hassan ya yi hatsari, ban ji kin ce komai ba, ko baki gane wani Hassan nake nufi ba ne? Ta ɗan ɗaure fuska sannan ta ce, na gane mana, to ni me zan ce? Me za ki ce fa kika ce? To ai a gani na ko ba dan ni ba Hassan ɗan uwanki ne, kuma ko baki ɗauke shi a matsayin ɗan uwa ba, za ki ɗauke shi a matsayin ɗan uwan mijinki. Kuma duk abin da ya yi ya kamata a yanzu a yi masa afuwa ko dan abin da ya same shi. Haka ya ƙaraci surutansa bata kula shi ba, a ranta ma cewa take yi, da zai mutu ma da ya fi, ai an rage mungun iri, ku ji fa tsabar tsanar da ta masa. Yau ma sai cikin dare ya dawo gidan bai kula ta ba, ya yi kwanciyarsa da safe ya sammakon komawa asibiti. Tun da ya farfado ya ga ‘yan uwa kewaye da shi, ya so zubta hawaye yana neman gafarar mutane, sai dai a banza waɗanda ya kamata ya nemi gafararsu ba sa kusa. Anti Mariya ita ma kukan take yi, ta ce ka yi haƙuri, insha Allahu za ka samu sauƙi, Allah ya baka lafiya. Shi sam ba ta lafiyarsa ma yake yi ba, ya fi son ganin mahaifansa don ya nemi gafararsu. Alhaji Husaini da Husaini sun samu keɓewa da likita, inda ya sanar da su mummunan labarin cewa Hassan ba zai taka ƙafarsa ba, sai dai a yi haƙuri, dole a yanke su duka biyun. Kuka Husaini yake yi sosai, yanzu ba wani taimakon da za a yi? Eh to, akwai wani baƙon likita da za mu yi daga waje, ku bari ya zo ya gwada tashi fasahar. A haka aka bar maganan. Ranar Litini aka soma shiga da Hassan ɗakin tiyata. Likitan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, abin bai yiwu ba. Shi kuma Husaini ya ƙi amincewa da a yanke ƙafan. Ya shawarci Alhaji Husaini akan zai fita da Hassan ƙasar waje don a duba shi. Ya ba shi goyon baya don shi ma bai goyi bayan a yanke masa ƙafafuwan ba. Yau sati 3 kenan da faruwan hatsarin, komai na Husaini ya tsaya cak. Ta lafiyar ɗan uwansa kawai yake yi, ga haushin Sumayya da yake ji na rashin nuna kulawarta akan rashin lafiyar ɗan uwan nasa. Bai sanar da ita tafiyar ba, sai da ya gama komai.
Na shirin tafiyarsa. A ranar da zai tafi har ya shirya, ya fito da jakarsa, ya dube su ita da Hasiya. "To, ni zan tafi." Ta ce, "Ina za ka?" Saboda ganin Hasiya ne shi ya sa ya bata amsar tambayar, "Za mu ƙasar waje ne ni da Hassan." Ya juya ya ficewarsa, sai a lokacin ta so maganin ai bata kyauta masa ba, duk yadda ta tsani Hassan, tunda ɗan uwanta ne, ɗan uwan miji aka ce ya yi hatsari, ai ta jajanta. Hasiya ma da ta je duba shi, ta zo tana ba ta labarin cewa jikin da fa sai a hankali. Ta san yana jin jiki. Ita bata je duba shi ba, sannan bata tambaye shi ya jiki ba. Yana hanyar filin jirgi ya ji kiran wayarsa, yana dubawa sai ya ga lambar Hafsat ne. Bayan sun gaisa ta ce masa, "Yaya mai jiki?" "Wallahi ba mu ji ba, sai jiya ne da muke waya da Umma take sanar da ni. Ka san muna Fatakwal tunda aka ba mu hutu na koma can. Jiki da sauƙi Hafsat." Ta ce, "Zan masa magana idan zai zo duba hajiyarsa sai in biyo shi saboda in duba shi." Ya ce, "Ai ba sai kin zo ba, tunda yanzu ma muna hanya za mu fita da shi waje ne, sai dai ko idan mun dawo." "To, yayi Husaini, Allah ya bada sa'a, ya sa a je a sa'a, ya kuma ba shi lafiya." Ya ce, "Amin Hafsa, na gode sosai." Bayan sun yi sallama ya soma tunanin Sumayya ce ya kamata ta yi masa wannan addu'ar ba Hafsat ba. Wai me yasa duk mai suna Hassan ko Hassana suke da zafi da riƙo ne? Gashi dai ai Hafsat ɗin yi wa laifi, tunda dan ita ya gudu yake aurenta, amma bata kullace shi ba. Sai Hassanarta, ita abin yake damu har yanzu. Kai, me ake yi da riƙo? Ba shi da kyau ko a addini. Su uku suka tafi, Anti da Alhaji Husaini sai shi, sun isa lafiya suka kama masauki. Kwanansu 3 aka shiga da Hassan ɗakin tiyata, an yi nasara ƙwarai dan sun ce zai taka da yardan Allah. Watansu 1 da sati 2 Hassan ya samu sauƙi sosai, sai dai bai iya taka ƙafar sosai sai da sanduna. Watanninsu 3 daidai ya warke sarai garau abin shi, sai ɗan ɗingishi da yake yi wanda likitoci suka ce a hankali zai daina. Sun dawo gida Najeriya cikin nasara da farin ciki. Ga kowa gaba ɗayansa a gidan suka sauka, sun yi sa'a Alhaji Hassan yana gida, ganin su bai sanya shi farin ciki ba. Yana ƙyalle ido yana ganin Hassan ya miƙe a fusace. "Me ya kawo ka gidana? Fice min daga gida." Nan ya zube a gabansa yana kuka da neman gafara, amma ya ƙi kallonsa, ya riƙe ƙafafuwan Hajiya Salma yana kuka sosai tare da neman gafaranta. "Wallahi Umma ba zan sake ba, abubuwan da suka same ni ma sun ishe ni aya. Duba ki ganni, da kin ganni kin san na wahala. Tsakanin ɗa da uwa aka ce sai Allah." Tuni ta shafa kanshi ta ce, "Na yafe maka Hassan, sai a kori gaba, wannan ya zama aya a kanka." To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin dai yadda Hassan zai ci gaba da neman gafaran iyayensa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.